Rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Wallahi inda a ce lokacin akwai lokaci ko da awa ɗaya ne, kin san ai zan zo. To matsalar mafi akasarin lokuta duk abin da za a yi bulo in za a siya. Kyaji ya riga juya yana "Where is Suleiman?" Da na zo ya ce min "Suleiman, I want anything I want to do, you are present." Duk abin da zan yi ya zama kana gurin kana tsaye zan yi. Ni ba na son ka riga nesa da ni, ni ba na son ka riga yawan yawo kai wasu gurare da ni. To ya zan yi inna? Dole haka zan haƙura mutumin nan duk inda yi ina gurin. Abinci ɗin nan ba zai ci ba sai inda na ce masa na yarda da gurin nan a ci abinci.
To, na ji wannan. Na yadda. Tunda ya zan da kai, bai dole in yadda. Amma abin da yake bani mamaki, za ka iya zuwa ka kwana 4 a can, nan ka zo nan ka kwana 3. Me zai hana matarka karamar yarinya dududu yaushe aka yi bikin duka ba tafi wata 2.5 ba? Me yasa ba za ka iya ɗaukan matarka ku tafi ku yi sati 2 ma a can, kai har 3 ma ku gama aikin ka dawo ku in ya so kwa zo ku ga kana, amma ka rinka tafiya kana barin karamar yarinya a cikin gida ita kaɗai. Wani sabon salo? Wani abin na duk wannan abin bai tsare shi ba sai da ya sabon amarya dan gulma da kilbibi wasa na ya tsari tafiya Kaduna, ya buɗe ofis a Kaduna kuma ya kwana 4 a can yanzu ya kwana 3. Sabuwar amarya yarinya karama ka tafi ka barta a gidanka wai ka buɗe kuma ma saboda to ni ko me yasa misali wai har ya iya wuce Zaria bai je guri na ba ya wuce Kaduna. Ai ko zai zo ya same ni. Zan je inda gizon ki saƙa.
Insha Allah Umma, ni dai ta ɓangare na in Allah ya yarda Umma ba za a samu matsala ba. Insha Allah duk wani ladabi da biyayya da ya kamata na miki duk zan miki insha Allah. Umma ba ma ke kaɗai ba, duk wacce ta girme ni ta haife ni insha Allah zan ba ta wannan ladabi da biyayya.
To Allah isa haka. Allah isa haka Amina. Allah isa haka Amina. Ashe Sule yayi dace, mun yi dace. Allah isa haka. Ai ko da na ji daɗi kuma ni zan ɗauke ki ɗiya ta ƙwarai. Duk abin da ya shige miki duhu wanda kika san zaki iya gaya mahaifiyarki to ki gaya. Kar ki ji kunya, ki ɗauke ni a matsayin uwarki. Kin ji ko? Kar ki ɓoye min komai, kar ki ji kunya. Ko menene shi ki gaya min. Insha Allah Allah zai wuce mana gaba.
Umma ki ƙara shan lemun mana ba ki sha ba ai.
Shikenan ai sai ka bari idan mun aihu ya zo yayi.
To yayi ɗaya kenan. Abu na biyu, dama ina son in faɗa miki wannan magana. Ya kamata Lela a yi a ga yadda za a yi an je an zauna an yi wannan abin. Ni na yi ƙoƙari yanzu dai na sanar da su inna duk ma abin da zan sanar da su. Ita kanta matata ta gida na sanar da ita, na ce mata na samu aiki.
To yanzu ai sai ka bari idan an ɗaura auren mun huta tukunna ko?
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ina jinki.
Umma, mai gidan nan ne ya ce wai zai Zai rinƙa zuwa wajen aikinsa. Ya rinƙa yin kwana 4 a can, sannan ya dawo nan ya yi kwana 3. Ni kuma gaskiya na ce masa ban yadda da wannan ba.
Ikon Allah, wai sabon salo.
Ni kuma gaskiya ban yadda da wannan ba.
Can wurin aikin kwana 4 zai riƙa, nan yana kwana 3. Kin ga a sati sau 3 zai kwana a nan gidan kenan. Ai alhamdulillah, ai mu gaba ta kai mutum tuban mai coge.
Kuma kika ce daidai fa.
Ke wallahi ni na rasa kalar shashancin ki. Shi in ya tafi can yi kwana, ni kuma sai yanzu nan taya ki kwana. Kun ga shi ke nan Allah ya mana sututu.
Umma ki kwana a nan fa kika ce.
Wannan tangame man gidan kina jin to baya nan barin ki zan riƙa ki kwana ke kaɗai a nan gidan aljanu su zo suna gaɗa a kanki.
Haba umma, haba umma.
A'a.
Haba umma, ai za ki jawo mana magana umma. Ya za ki ce wai za ki zo ki rinƙa kwana a gidan nan umma?
Allah sarki. Eh, wallahi. Ashe ido na zai saba da ganin wannan tangame miyar aba.
A gaskiya umma fa wannan shawaran ba ta yi ba gaskiya, gaskiya ba ta yi ba umma.
Ke, ke mara mutunci. Ke, dan mutanen gidanku da makotanku da ƴan uwanku gaba ɗaya. Menene da na zo na taya ki zama a gidan mijinki? Shi yana can yana wurin aikinsa. Ya an baki nan ki kwanta kina ta tunane-tunane. Ha kawai ki je ki ji 'ya'yan aljanu suna wasa da daddare.
Umma ba abin da zai faru da ni, ni gaskiya ba abin da zai faru da ni.
A'a.
Umma za ki jawo mana magana ai.
To ni kuma ba zan iya ba. To idan ba ki yarda in zo nan ba sai dai ke ki riƙa tahowa gida ki kwana. Mara mutunci zaɓi ɗaya a ciki. In baƙin ciki kike yi wannan sanyin da yake hudowa ta katanga kar in zo in sha shi. To shikenan.
Umma ni ba baƙin ciki nake miki ba, amma na ga abin dai bai kamata ba gaskiya.
Baƙin ciki kike mana. Ai bari in gaya miki aka ce da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. Me amfanin haihuwar ya macen da kowa ya haifi ya mace in mace ta haifi ya mace kiga tana murna tana farin ciki tana nishaɗi. Saboda za ta je inda za ta huta, in ta huta ke ma kuma uwa za ki huta. Amma in kika haifi gardi wata kika haifan mawa ta je can su ta mora da ita da yan uwanta. Don haka ni ma zan zo na in samu in ɗan murmure. Wallahi wannan su ɗanta ya munin da suka fito min duk su samu su kokkoma. Kamar yaya?
A'a, ni ban ce komai ba yanzu.
Yarinya ina nan yanzu ba ya tafi ba yau?
Ya tafi.
Da min zani in kunce wannan rawanin. Da rawani ne na yi wa jiki rawani. Da min fallen zani. Da ƴar irin guntuwar rigar nan t-shirt kuke ce mata ko me? Da min in shiga in wanka ni ma yin ɗiga. Yanzu ni ma in kame. Ina abin nan da kuke mammatsa haka haka. Koko.
To.
Mu zama dam. Wallahi tallahi daram dam. Zama dam an ɗora kwaɗo taiki yarinya. Muna nan. Wayo ɗan ƙaro min ƙarfin wannan sanyin ya riƙa ɗan bugo ni sosai.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sannu da zuwa.
Ashe Hajiya kin zo.
Na zo wallahi.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Kai na yi murna ganin ki.
Yauwa sannu na same ku lafiya. Ai ina ga na zo tun yau kwana 3 ma ko biyu ko uku yau.
Ma ikon Allah wai na kwanciya faɗi ki ci hakin kwana 2.
Eh wallahi yau kwana 3 da zuwa.
Ina jin to ranar da na bar nan ko washe gari ne shine kika zo. Na zo na ai sai yarinya take min bayani.
Eh.
Wai shi miji zai riƙa tafiya wurin aiki a
Ya Kaduna ba? Zai kwana 4 a can ya kwana 3 a nan.
kwana 4 can nan kwana 3. To ni kuma na ga wannan yarinya ficiciya ai jinjiniya yaushe zan bata a wannan tangame man gida haka. Shine na ce bari in je in tattaro kayana gara in zo in riƙa taya ta zama. Ko ba shi kenan ba. Magana a buɗe ba Hajiya ko?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Umma, kin zo ne?
Saboda eh na zo na gajiya ba gajiya.
Ina wuni? Ina gajiya.
Ashe Hajiya ta zo baki min waya kin gayan ba.
Eh wallahi ta zo.
Allah mai iko.
Yawa.
Kina ji ko?
A umma, na ce ina son magana da ke don Allah mu je ɗaki.
Ayo ba kin zo kin same mu muna zancen girma?
Umma in na gama sai ki dawo.
To shikenan kina ji Hajiya?
Ina don Allah ayi haƙuri za mu ɗan yi magana.
Ki bari mana muna magana ki bari ta gama magana ta mana.
Ina ki yi haƙuri.
Ba na son shiga hanci da ƙudundune.
Ki bari ta ƙarasa ki bari ta.
Umma idan mun gama sai ki dawo.
Ni ba na son ki riƙa mana shiga hanci da ƙudundune.
Yana da mahimmanci ne don Allah.
Da muhimmanci wanne muhimmanci da ya wuce zancen mu na manya.
To don Allah.
Wallahi in gaya miki Hajiya.
Inna mu je.
Wallahi.
To yanzu kayana ma zan ɗauko. An gyara min ɗakin?
Inna mu je.
Kai, bismillah bari mu je. Hajiya ina zan fito mu ci gaba da magana mai iko. Sannu fa.
Ya sannu da sannu.
Sannu.
Kin gyara min ɗakin nawa ne ko? Inda zan zo in riƙa kwana.
To, ta ce mahaifiyarta ce. Kuma ta ce ta ɗauko kayanta wata zo ta taya ta zama. Dama ana haka? A'a. To, a'a. Ku ji ikon Allah. Sai ta zo ta tare a gidan ƴarta wata zo taya ta zama sai ka ce wata ƴar zaman ɗaki? Uwa guda? In ma ana so a zo a zauna da yarinyar ba sai a turo wata yarinya ba ta zo ta taya ta zama? To bari in zuba ido ga sarautar Allah.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Kawai ki dame ni? To ga ni mu je. Menene? Gani. Haba.
Inna, dama abin da ya sa na kira ki, na ga kin fara yi wa Inna magana. Shine na ce bari don Allah in gaya miki, don Allah ki janye wannan magana. Kin ga bai kamata ba, sai a ga kaman ba a kyauta mata ba.
Eh, gaskiya ne. Malla irin kairi. Eh, ƙwarai kuwa. Wai ke me yasa kike min irin wannan abin ne? Eh? Menene amfanin haihuwar taki da ne? Eh? Amfanin zunubi faromo babu kira ban ga abin da zai ci gawayi ba. Na zo ni ma in dangwala. A'a. Yo duk da zaki wannan zancen shi baki ga uwar tasa ba ga ta nan ta zo ta baje ta yi shirma akan kujera kamar kayan wanki tana jin laushi.
To ai inna gidan ɗanta ne fa ita.
Ni ma gidan yata ne.
To ai inna ban hana ki ki zo ba, amma ki bari sai innan ta tafi sannan ke ma ki zo.
Ha ija. Lalle ma wannan yarinya. To ai da ke da shi ni duk ɗaya na ɗauke ku. Yadda na haife ki ai shi ma yanzu na haife shi. Don haka ba abin da ya miki zafi ki bani in sakata in bararraje in wala.
To yanzu Umma dai ki haƙuri, yanzu dai in kin fita don Allah kar ki ƙara mana wannan magana don Allah.
Hukumullahu min zalika.
Don Allah a bar zancen nan, ni na yadda za ki rinƙa zuwa amma ki bar ita innan idan ta tafi Umma sai ke ma ki rinƙa zuwa.
Eh shikenan.
Kin ga ba za ta sani ba ballantana abu ya ɓata mata rai.
Gaskiya. Eh kaman barauniya ya riƙa zuwa a sace. Ba ta nan ko? Ita in bata ta sakata ta wala ni kuma in riƙa zuwa a sace. To shikenan na ji. Naji. Naji. Ke kin gani mun gidan naki ne ba kya son zuwa.
A'a
Gida ne nawa na wuto? Tankama tankaman gidaje wanda ma sun fi naki nawa na wuto na zo gidanki.
Umma ni ba haka nake nufi ba, don Allah ki haƙuri, ni ba abin da nake nufi ba kenan.
To ya gani ne wata kusa tafi wata kusa da in je wani gida a wulaƙanta ni garan zo gidanki ke da na durƙusa na haifa. Amma tun da kin ce haka na bar magana na bari na bari idan ta tattara ta tafi sai ki gaya min sai na zo.
Yawwa Umma.
To ki gyara min ɗaki.
Ai za a gyara miki kar ki damu.
Kuma wannan abin sanyi sanyin da yake ɗan huhu da gaɓoɓi.
Suna nan na tanada miki.
Yar buhun uba daɗi na da ke ma kin ɓata min kin san inda zaki biyo ki lallaɓo ni.
A'a Umma ki yi haƙuri.
To yanzu kin san me?
Eh.
Bakin ya lalace mai ɗan dalmi dalmi nake so in ji ni ma na ɗan abin nan. Bari in je.
To yanzu me kike so na dafa miki?
Ki dafa min. Ga ta nan goɗoɗo da ita akan kujera ta yi shirin kamar kayan wanki. Ni ga na a cikin gida mu zauna kuma ke za ki dafa mana abinci mu ci? Ai abin kunya sai mana yawa.
Umma to ai abun kunya ne in aka ce ke za ki shiga madafa ki yi girkin Umma.
Ah, abin kunya in na shiga kicin ɗinki na yi girki? Ke dalla gafara can.
To Umma da ba ta nan ni wallahi duk abin da za ki sai na bakki. Amma yanzu tana nan gaskiya.
To ni dai yanzu tana nan amma zan je in nemi mai ɗan gishiri gishiri in sa a bakin salati. Ke ni na gaji da halinki da Allah gafara. Komai ki ce komai ki ce yake kai ni na gaji. A'a, Hajiya ina. Ashe idan ki bi na ɗauka aikin ɗan fara gyangyaɗawa.
Ido na biyu na nan ina kallo.
Bismillah. Oyo Alhaji ina.
Na'am.
Me aka ɗan ɗora a cikin gidan ne? Kin san ina da matsala.
Ni hakkin ban tsoro ma wallahi.
An ce wai wannan menene ciwon hanjin nan? Ya same ni shi yasa ba na jure yunwa. Na ce bari dai in fito in ga Hajiya Inna. Kuma ban ji ƙanshin komai ba, ba a ɗora komai ba. A'a ni Hajiya Inna ba ni ba baƙuwar zafi bace da ita ga ganin nan. Amma baki ɗora ba ni sai in je in ɗora. Wallahi.
To me amfanin Amina? Ai Amina za ta ɗora abinci ba sai kin ɗora ba. Baiwar Allah.
Hajiya Inna ba za ki gane ba ne. Ai dai abin da Amina za ta yi zan yi shi. Ai ni da Amina mutu raba takalmin kaza.
Bakin mu ɗaya, hancin mu ɗaya, haɓan mu ɗaya. In gaya miki. Ki sani ba na cin girkin yaran nan. Ba su iya ba in suka dafa abinci yake ji rabi bai dahu ba, rabi ya dahu. Rabi ya jiƙe, rabi ga yau yau. Wai mahajiya ina kafin nan tukunna. Dama akwai abin da nake so in tambaye ki. Kin san duk duniya babu wanda ya san ɗa fiye da uwa da ta haife shi. Sani na gar da gar shine na ce zan tambaye ki yaron nan ko akwai wani abu da kika sani wanda yake so da kuma wanda baya so domin a samu a fuskanci juna a cikin zama ko?
Ai ya Amina ta sani ya gaya mata.
Kai Hajiya Inna ba za ki gane ba. Ai ba lalle ya gaya mata wani abu yau kwana nawa da yin auren nan. Ke da kika haife shi ke kika san sirrinsa kika san komai shi. In kika gaya min niyan sai in je in gaya mata domin ba mu muke shiga cikin al'amuran ba auren ba daidai ba.
Ga matar shi Amina, ai ya gaya mata ba abin da bata sani ba nashi ya gaya mata komai da komai.
Kai Hajiya Inna ba za ki gane ba. Ai ba lalle ya gaya mata wani abu yau kwana nawa da yin auren nan. Ke da kika haife shi ke kika san sirrinsa kika san komai shi. In kika gaya min niyan sai in je in gaya mata domin ba mu muke shiga cikin al'amuran ba auren ba daidai ba ko. Ai akwai sirrin da ke kaɗai kika san shi wanda ba lalle ya gaya mata ba kin san akwai ɗan kawaici da kara a tsakani ko kuwa. Amma ni kika gaya min na gaya mata kin ga shikenan sai su zaman su lami lafiya. Kai Hajiya Inna kin haifi ɗan albarka. Kai na ji daɗin yaron nan. Kin san ran nan na zo gidan nan ina zaune ƙato ƙato rabo dangin ajali. Sai gashi Allah ya damun da shi. Zai fita na ka rage min hanya yaron nan in gaya miki muka fita. Daga na ga wani kanti sai nake ce masa da ma ya sauke ni a wurin na ƙarasa zan auni shinkafa ko da gwangwani huɗu ce ko rabin kwano. Yaron na ya ce min ha'a ba komai inna ta. Muka shiga in gaya miki wani dan ƙareren kanti. Hai Hajiya Inna ai ban taɓa shiga irin wannan kantin a duniya ba. Kin ga yaron nan da irin ƙalo da kaya. Irin ƙalo da kaya sai da kantin na ya kusa ƙarewa. Ina irin motar nan da ake haya da ita a kasuwa, ya kurkura ko? Da aka riƙa lodan kaya, aka riƙa lodan kaya an gaya miki Hajiya Inna kayan abinci ne, turaman atamfofi ne, kayan shayi. Ke dan nan da kin haifi dan albarka, har da irin takalmin nan na 'ya'yan zamani in gaya miki mai ɗago rago. Ce dan nan ina ni ina wannan takalmi ya faɗi ya kare Sulaimani dan albarka.
Shi Sila? Shi Sila ne haka?
Allah ya masa albarka.
To ba shakka.
Hajiya Inna, na so a ce dozin kika haifi 'ya'ya masu hali irin na Sulaimanu. Wallahi ni ma a ce dozin na haifi 'ya'ya mata, duk ba su aure su.
Ƙwarai.
Kai, dan Allah a taya ni godiya Hajiya Inna. Ai mun godiya wurin yaran nan. Ai mun godiya da yawa dan Allah dan Annabi.
Za a yi. Kar ki samu damuwa.
Ina ta zuba kamar kago. In bari in tashi harkar zan ba wa wasa da abin nan ko? Ya hanje in dora ko?
To.
Amma ni da zan samu ma a ɗanyo min ɗan kirare kirare Hajiya Inna. Me za ki ci? Wake da shinkafa ko ɗan wake?
Duk wanda kika yi ina so.
Ko taliya?
Komai ki je.
Ko tuwon dawa miyar kuka? Duk wanda kike so Hajiya Inna gaya mun yanzu in je in sheƙa miki shi ba irin na 'yan zamani ba.
To je ki sheƙa kowanne.
Kowanne ayi?
Eh.
Za ki ci na sani abin da nake so ai za ki so shi.
Sheƙa shi. Eh.
Hajiya Inna mai duniya.
Ya rabbul alamin. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sila da ta yi asara barye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sila kenan. Sila ciyawa ba ta ka da shi sai dai raɗe. Ni ba na haɗa alkhairi. Amma ka ji saboda wawanci irin nashi. Wai kura ma je cika mata. San a sani.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Nata, kina nan a zaune?
Na'am Sule. Ina nan a zaune tun ɗazu.
Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya yi.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya hidimomi ya jama'a.
Alhamdulillah.
Ya abin arziki da kake ta yi na jama'a.
Alhamdulillah.
Har da wauta da rashin hankali duk kai kaɗai kake yi.
Me kuma ne inna?
Haba Sule. Haba. Kai kana so ka nuna mutane kai ne mai kuɗin garin nan? Kai ka isa ka zama mai kuɗin garin nan? Kai wa ka kai? Me aka yi? Ka rinƙa wuta da rashin hankali. Eh? Yanzu kai ka tsaya ma ka ga inda yaushe kai auren. Baka tsaya ka ga makarantar su ba sai kai ta wuta. Yanzu uwar wannan yarinyar Daga kun tafi ka rage mata hanya, ta ce za ta sai shinkafa gwangwani huɗu. Gwangwani huɗu fa ta ce za ta siya ko rabin kwano, sai da ka take mata ƴar kurkura saboda ga ka isasshe. Kana so ka nuna mata kai maƙaryaci ne? Kana so ka fara rayuwa ƙarya ne? Ai ba zai ɗore ba. Ban ce ba na hana kyauta ba, ban ce kar ka kyauta ko alkhairi ba, a'a. Amma ka yi daidai abin misali, daidai ruwa, daidai ƙurji. Ka auna kanka kai waye kai. Ka yi abin da ba zai dame ka gaba ba.
Nata, ni fa ba wai wani kurkura na cika mata ba fa. Na fito ne ranan zan tafi ta ce in rage mata hanya. Muka tafi a hanya na ga za ta sayi kwanon shinkafa gwangwani biyu ko uku. Na ga bai dace ba tunda ina da hali wa'annan mutane yanzu surukaina ne. Idan ban yi ƙoƙarin na kyautata musu ba, to ƙarshe abincin da ni nake tarawa a gida domin ni amfanin kaina sai ya dawo kuma yanzu ya riga sirarewa ta baya har a zo a samu matsala da yatta. Shi yasa da na ga haka bisa hikima a nawa tunanin sai na ce bari in ɗan shiga in ɗan yi mata siyayya daidai ɗan abin da ba a rasa ba na bata ta samu ta je su rufa kansa asiri tunda ta da ƙorafin tana da yara babu abinci a gidan.
To, amma ai ta ce mu ƴar kurkura kuma ta ka san dai ba za ta yi ƙarya ba. Ƴar kurkura ka cika musu. Ka cika suka tafi da shi kuma bai hana da ka cika mata ƴar kurkuran ba, bai hana ta sintiri nan gidan kullum, kullum ta bar abincin da ka saya mata, amma kullum tana nan gidan wata na gurin ƴarta. Ina dalili wannan, ina ɗan mafari? Yaushe aka yi auren? Wannan wani irin rashin hankali ne da wata. Kai har abada ba za ka rinka tunani ba, kai sai rashin hankalinka karuwa yake da wata. Sule, ana nuna maka hanya kullum kullum hanyar rayuwa. Eh? Ba hana ka kyauta da alkhairi ba, ka ci gaba da yi. Akwai iri irin ta ma masu buƙata a yi musu. Amma mutum ya rinka yin daidai, ka rinka la'akari da kanka, ka cika mata yar kurkura, yanzu kwana kwana nawa zai kare sai ka sake cika mata yar kurkura, haka za ku tabbata. Kaga ko ba zai dore ba, ƙarya ce. Kar ka ɗauko wa kanka ƙarya. Mata kullum tana tafi gidan yarta, kullum tana tafi gidan yarta.
Na ni fa Allah ya sani na kyautata mata ne sabida idan baka bayar ba kai naka za a riga kwasa. Kuma wannan abincin inna da ta zo take ta cewa kurkura, me na siya mata ne? Buhun shinkafa ne guda biyu, makaroni katan biyu, samovita ledarsa guda biyu, makaroni katan biyu, indomi katan biyu, da ɗan ƙwai katan ko huɗu ne ko biyar, sai ɗan irin su abin da ba rasa ba su Bournvita, madara da su cornflakes da magi katan ɗaya. Duk na siya na bata saboda dai su je su rufa kansu asiri kar a zo kuma a ɗebi na gidan shine fa kawai ake.
Ikon na jihuwai matan na Allah ta ita ce Allah, ikon Allah. Kai kaɗai ka haɗa mata supermarket. Kuma bai hana ta taso baiwa Allah nan ta zo nan gidan kullum ba, ta bar supermarket ɗin da ka haɗa mata a gida na ci ma. Amma kullum tana nan gidan ƴarta. To yayi yawa. Ni ba ina to ka saya mata buhun shinkafa, ka saya mata buhun samu ta ya isa da ɗan magi. Magi fa katan ɗaya ka ce, katan ɗaya fa sai ta kusan shekara tana amfani da shi. Amma bai hana ta sintiri nan gidan gurin ƴarta ba, kullum safe da yamma ta zo tun safe sai yamma. Kullum kullum ga ta da ci ta je kicin ta ta girka abinci ta cika kwano.
Wannan fa yanzu yarinyar nan ke yadda soyayya nan kuka ce kun je kun yi bincike akan tarbiyyar gidansu. Kun duba ingancin mahaifiyarta da iyayenta da ita yarinya. Yanzu kuma ni dan abin alkhairi da ne kuma sai laifi ya dawo kaina dan babarta ba ta kyautata ko tana yawan zuwa.
Ban ce yarta ba ta da tarbiyya ba. Allah ya raba yarta ba ta yi halinta a wajen wannan ba. Sai Allah ya ba ta yarta mai kirki mai hankali, amma uwarta kuma ba ta da hankali. Uwarta ba ta da hankali, ga ta nan rabi hauka rabi mutum. Dan ba mahaukaci ba zai rinka wannan sintiri. Eh?
Na ai cewa ta yar autar ta ce yarinya.
To yanzu ni da kake cewa wai tana ita wai yar autar ta ce. Ni ba ni da yar autar, suwai ba yar autata ba ce. Suwai ba sai ta kusa shekara ba ta gani kafa ta a gidanta ba. Yaushe rabona da gidanta haka ake yi? To wallahi tallahi Sule ka mai da hankalinka. Wallahi kar ka yadda mu sa kafa wando ɗaya da kai. Za a ji mu a garin nan. Dan ba zan yarda da wannan almazazzaranci ba, dan wannan ai shasanci ne almazzaranci.
Na aikin sani duk abin da aka ce zaɓin ki ne, to ina ƙoƙarin na riƙe shi tammi saboda in na kyautata musu kaman ke na kyautata wa.
Eh, ai kai dama kana son ka ji zaɓi na ne saboda ka ji daɗin rashin albarka abin da ka saba. Ya dama mana, ai dama abin da zaka fake kenan. Kai dai kar ka zama mugu wallahi.
Saboda haka idan ni zan fita zan je zan shirya zan tafi akwai abin da zan je in karbo. Wallahi kin ji dalili saboda irin yadda na ga take-taken da na ce bari in ba su. Inna bari in ba su, ni kin ga sto ɗina ba na son abinci ya riga sauka ƙasa. Siya nake yi kullum.
Idan ba ka yi haka ba, to daga baya sai ka zo ana cewa buhun shinkafa ɗaya ya bata ko buhun taliya, kwalin taliya an rasa. Na dai siya na fita
To in ka samu marasa godiya Allah irin uwarta, ko garin nan ka siya ka kai mata sai ta zo ga naka, tun da gashi duk abin da aka yi mata bata fasa, kullum sai ta zo, ko gajiya ba ta yi. Ko gajiya ba ta yi. Kullum tana sintir.
Wai ta ce autar ta ce.
To in autar ta ita kaɗai ke da auta? Ni yanzu ba ga in je mana gidanta a yar in je in tare. Yanzu ba sai kusa shekara ban shiga gidan Suwai ba. Yaushe Suwai ba take gani na a gidanta?
Gaskiya ne.
Ha, haka ake yi.
Gaskiya ne.
Wannan ai wauta ce da rashin hankali. Ni dai ka ba a hankali kan ƙara jin irin wannan magana. Ban ce kar ka kai musu abinci ba. Oh, in ya ƙare ma in kana da hali ka kyautatawa ne. Kuma akwai iri irin ta ma wanda suke neman taimako kai, amma ba na rashin hankali ba. Saboda yau da gobe, yau da gobe.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sai kake ta ambatan Lela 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 saboda Lela ta cinye maka zuciya, ta cinye maka ƙwaƙwalwa, kai yanzu baka da wani baki magana sai Lela. Har yau dai wannan Lela tana maka fatalwa, yanzu ma har yanzu da ita kake waya Sule. Ba za ka daina kiran Lela nan ba a cikin gidan nan? Kai.
A'a, wannan fa Lela yar gidan kwamishinan agriculture na Kaduna, Lela Otman, ita ce ta siyi ƙofofi a wajena tana gina wani sabon gida. Shine muke ta waya ina faɗa mata irin samfulan inda ta je ta samu ta ɗauka a mu na Kaduna.
Watan saboda bata gida shikenan ka samu dama ka ta waya da mata kala kala.
Ina kin san
Sule, yaushe ka lalace, yaushe ka zama haka Sule?
Kin san ai ba zan.
Sule yaron kirki ne kai fa. An baka tarbiyya ta ƙwarai. Kuma Sule tun kana yaron ka kana ƙanƙanin ka. Wallahi Sule idan ka canja na gane ka canja. Idan kana cikin gaskiya na san a gaskiya kake. Amma wannan satuttukan gaba ɗayanka a cikin rashin gaskiya kake, akwai abin da kake ɓoye mu. Ba ka da gaskiya Sule, na san abin da kake, ban san me kake ɓoyewa ba.
Ba wani rashin gaskiya ina da. Kin san kwana biyun nan wannan kamfanin da nake branch ɗinmu da muka buɗe na Kaduna tunda sabon guri ne, hankalina da zuciyana duk yana gurin. Ina kana ne amma kullum kana waya, wane yi kaza, wane kar a yi maka rashin daidai, ga Jigawa, ga Katsina, to duk irin waɗannan jihohin su wallahi su ne suke ɗan ban zaki ga na ɗan canza duk na ɗan faɗa saboda waɗannan abubuwan.
To Sule, na yadda, shikenan, ko ba ka ba Sule, ba so kake in yadda ba, to na yadda. Ko? Ko kuwa? Sule kenan. Duk dai ba inda ka bar babanka gurin tsari da magana, halin babanka ka ɗauko dama yanayinsa ne da kai kaf ka ɗauko. Abin da zan gaya miki yanzu shine, na tabbata mahaifiyarki tana da na gaba da ita. Akwai su ko? Maza da mata. To ki samu wanda take jin maganarsa da in ya gifta mata magana ba za ta gifta ba ita ma. Kin gane? Sai ki je a natsa kamar da kika gaya min. Gaji kaji kaji tana gashi gashi. Ba wai dan kin kai ƙararta ba ne fa bata isa ba. Uwa ba abin wasa ba ne. Kin faɗa ne saboda ku samu kwanciyar hankali da darajar ku da kima ku kar ta zube. Don mutunci madara ne in ya zube bai. Kuma ba zan so in fatan haka ba. Yanzu ko ki je ki gaya musu. To in an yi dace sai ki ga Allah ya sa ta ji magana.
Adiya, ai kowa yana da halin da yake boyewa. Kowa akwai irin halin da baya son wani ya sani, ya bar wa kansa.
To ni dai ban da wani sirrin da nake ɓoye maka.
To ni ina da akwai abin da nake ɓoye miki. Kina so ki san ko menene?
Eh.
To ina bala'in san ki ne bana.
Yanzu kuma ta nan zaka ɓullo ko?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai